أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Matsalar da tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, wadda yanzu haka ta game da matsin tattalin arziki da al'umma suke ciki a wannan wata mai alfarma na Ramadan, abu ne da ke matuƙar buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don agazawa al'umma, musamman ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Ba da gudunmuwar tirela 35 ta kayan abinci da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Honorable Aminu Sani Jaji, ya yi ga al'ummar jihar nan, abu ne da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa.
Na amfana, magoya baya na sun amfana, sauran ma al'umma musulmi maza da mata sun amfana da wannan tallafi.
To ya kike ji ga rayuwarki yanzu ganin cewa an tallafa miki da kayan abinci?
Kai, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a duba da wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa. A samu mutum irin shi jajirtacce ya zo ya ba da wannan tallafi, ba ruwan shi da kowace jam'iyya kake, ya ba da tallafin shi ga kowa, kuma na yi imani da har ga Allah wannan tallafi ya isa ga kowa, kuma kuma kun gani ma idon gani ya kori ji.
To a gaskiya kowace mace tana cikin farin ciki da annashuwa kuma da nuna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya kawo su wannan lokaci na mai girma gwaninmu gagara gasan mai gasa akan yadda ya taimake su. Suna cikin farin ciki da annashuwa
Kin gamsu da tsarin yadda aka yi na wanda an bi na raba abinci?
Ito gaskiya mun gamsu, saboda dukkan abubuwan da za a yi a cikin tsari ake yin, saboda mata suna jin daɗi da yadda ake ba tsari, ba tsangwama, ba kyara a cikin al'amarinsu.
Abin da nika ji a raina, wannan tallafi al'umman musulmi za su ji daɗi, za su yi watan azumin Ramadana cikin sauƙi da nishaɗi, kuma suna mashi addu'a Allah ka saka mashi da mafificin alkhairi. Yau muna biyu ga Ramadana, tun shekaran jiya ma an shi na ciyarwa azumi santoci, kuma mun fara gabatar da shi ya ga mutane. Sun yi, an yi abinci jiya an ci, kuma yau gashi mutane dubban mata za su amfana su ta gidajensu su faranta ma al'ummar su rai. Don haka Allah shi saka ma Dr. Honorable Aminu Sani Jaji da alheri, Allah kai mashi gwamnan jihar Zamfara. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ka ba mu tsaro cikin jihar mu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, mu ta Honorable Aminu Sani Jaji, abinda zamu ce daga ciki sai mu ce alhamdulillah, masha Allah, saboda mu a duk lokacin da wani irin wannan hidimar ta taso, gaskiya za mu amfana, kuma na tare da mu za su amfana, kuma a koyaushe muna alfahari da mai gidanmu game da irin tallafi da yake tallafa mu bayan Allah, most especially irin wanga lokaci da ake ciki na azumin watan Ramadan. Kira da za mu yi ga waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi shine, ala kulli halin, duk baki na mai azumi, duk wanda ya azumi ya sha ruwa, ko da kaɗan ne daga cikin abin da ka samu, ka yi ma wannan bawa Allah addu'a game da halin da ƙasarmu take ciki da Najeriya baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya ba su ikon taimaka mana da addu'o'i da shi mai gidanmu baki ɗaya.
Ni jin daɗi na wanga al'amari da mai gidan ga kai duk shekara, Allah shi biya shi, Allah saka mai da alheri. Dubban mutane local government 14 ba da bai unhwana da wannan tallafi. Sannan taimakon ma da ya kai ba ma gaskiya ba ne. Shi maliya ce kuma aljanna ce mai masoya da yawa, kuma da izinin Allah, da yadda Allah, da yadda Annabi, 2027 shine gwamna mu insha Allah rabi. Sannan mata suna cikin jin daɗi wanga karni da ake ciki, ka samu mai taimaka maka irin haka, baka da kamata duniya wallahi. Allah saka mashi da aljanna firdausi, Allah shi biya shi, Allah shi biya mashi da buƙatar shi, Allah ya cika mashi nishi na alheri, Allah ya kai shi matsayin da ba ya zato dan girman Qur'ani.
Ai muka shirin bayarwa.
To ko fara koko yanzu za a fara?
A yanzu dai za a fara. Ko yanzu gashi na an fara. So mataɓi sora an yi jiha, sora matakin local government.
Eh. Ya kin ka kula da su matan da ka zuwa? Kina ganin duk matan da suka shigo kowace za ta samu?
Insha Allah. In Allah ya da an ka bi daki daki, kowace mace za ta samu, saboda akwai mabukata. Mai gida ya duba, ya tausaya, ya yi abin da Allah ya ce. Ubangiji Allah ya ruwa mai asiri, Allah shi taimaka mai, Allah shi ba shi abin da ya kabi da duniya da lahira. Allah shi taimaka mai, ya biya mai da bukatoci ne duk abin da ya kabi da. Allah shi mai albarka. Kuma su sauran shugabanni da an ka ba abin nan su taimaka ma bayan Allah, su yi ƙoƙari su riƙe amana, su yi ƙoƙari su riƙe amana. Ka tabbatar da an baka amana ka biya.
Don saboda sai an tambaye ka gobe. Ka bar ganin kayan siyasa ne kamar na banza. Shi mai gida ya riga ya bayar. Kai ko da an ka baka bayar, ka taimaka ka bayar.
To, da ƙarshe me yake ranki ga su waɗanda sun ka amfana ko kuma waɗanda za su amfana?
Wayanda sun ka amfana su yi ma mai gida fata alheri, Allah ya ci da mu abin da muka biɗa. Wayanda ba su amfana ba, su ma za su amfana da izinin Allah.
A gurguje, a madadin ƙungiyoyi na gidan Jajiya Amana, tun daga Like Mind Network, Jajikiya da duk sauran ƙungiyoyi da kuma coordinating committee, muna miƙa godiyanmu ga His Excellency Right Honorable Aminu Sani Jaji da wannan tallafi da ya bada ga al'ummar jihar Zamfara domin a tallafa ma al'umma saboda alfarma watan Ramadan. Haka kuma a madadin mata da matasa, muna ƙara jaddada godiyanmu gare shi irin yadda yake runguma al'amuran matasa da mata da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Allah ja jagora, Allah ja zamaninsa, Allah cika burinmu na ganin cewa ya zama gwamnan jihar mu 2027 insha Allah.
Haka kuma ya buɗe abun ga malaman addinin Musulunci, ƙungiyoyi na tafiya ta da ƙungiyoyi na tafiyar jam'iyya da ƙungiyoyi na marasa galihu, na mata, na matasa da yara da ɗaiɗaiku, har da masu duk wani mashi hidima ta aiki, domin mutane su samu sa'ida, su samu sauƙi na gudanar da samun abincin da za su ci a cikin wannan wata mai alfarma. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar da aka gayyata suka ba da tasu haɗin kai na tun daga yammacin Zamfara, gabas, kudu da yamma da arewa, suka zo suka halarci wannan gagarumin biki na ƙaddamar da wannan kayayyaki na tallafi. Godiya ta musamman na ita jam'iyya da kuma shi shugaban kwamitin da na jam'iyya da kuma muhimman jama'a maza da mata da suka karɓi goron gayyata suka zo wannan biki na ƙaddamar da wannan raba kayayyakin abinci, tun da abincin iri-iri ne, akwai ta shinkafa, akwai gero, akwai masara da dai ɗaiɗaiku waɗanda duk Allah ya samu ce amfana, irin su madara, su suga da dai sauransu, duk an samar da su. Amma wannan da aka ƙaddamar yau tirela ce ta abinci guda 30. Wannan guda.
Alhaji Aminu Sani Jaji, wanda ya ƙaddamar da rabon wannan tallafi a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya ce tallafin za a raba shi ga ɗaukacin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Waɗanda aka shata za su amfana da tallafin dai sun ƙunshi waɗanda mazajensu suka rasu da marayu da sauran nau'ukan mabukata da ke sassa daban-daban na jihar. Haka ma an yi tanadi na musamman domin magoya bayan jam'iyyar APC da jami'an jam'iyyar, kazalika da sauran wasu waɗanda suka cancanci samun wannan tallafi. Alhaji Aminu Sani Jaji ya dai amfani da wannan damar inda ya kira ga jami'an tsaro da su ƙara matsa ƙaimi wajen magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara. Ya kuma isar da ta'aziyarsa ga 'yan uwa da iyalan fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, marigayi Sheikh Abubakar Hassan Mada, wanda wasu suka yi wa kisan gilla ba da jimawa ba, sannan ya buƙaci hukumin da lamarin ya shafa da su gaggauta bankaɗo waɗanda suka aikata wannan aika-aika a kuma tabbatar da an hukunta su daidai da doka.
Wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka, mai alfarma, wata na Ramadan, wanda Allah cikin ikon shi da hikimar shi ya nuna mana haɗaruwa ko saduwa a cikin wannan wata. Abin da ya kamata dukkan mu mu hankalta a kai shine ba ƙaramar baiwa ba ce ka azumci azumin wata shekara kuma ka sake ganin wani Ramadan. Daidai wannan lokaci, bancin mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana da kyau mu yi amfani da wannan wata mai alfarma domin mu zama masu ibada, masu kyautata mu'amala, masu taimaka ma juna, masu kuma amfani da wannan dama domin yin addu'o'i ga wannan jiha tamu, musamman halin da muka samu kanmu na rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauran wasu abubuwa masu tare kama da haka, wanda idan muka koma ma Allah muka nemi yaye wannan damuwa a wurin Allah Subhanahu wataala, Allah zai yaye muna kuma zai kawo mana sauƙi. Kuma idan muka sani cewa wannan matsala na rashin tsaro matsala ne wanda ta fi ƙarfin kowa, ko ba matsala ba ce wanda za a saka siyasa a kai. Har koyaushe ina kira ga al'umma cewa a duk lokacin da gwamnati ta zo, Kada ku koda ta sha bamban da jam'iyyarka, idan ana tsari wanda ya shafi harkar tsaro, ya kamata ka ba da iya gudunmuwarka, iya goyon bayanka ga wannan shirarwa na gwamnati domin a samu zaman lahiya, domin mutane su samu iko da dama na zuwa harkokinsu na yau da kullum da kuma samun natsuwa da aminci a garuruwanmu. Yau an waye gari kowa baya da sukuni, kowa baya da walwala saboda al'amura na rashin tsaro. Kamar yadda muka sani cewa akwai kwamiti da gwamnati ƙaddamar na kwamiti na askarawa, wanda bancin wani abu da ya faru a garin Mada wanda ana ta cece kuce, wanda abu ne ya kamata matsayinmu na shugabanni na al'umma mu jawo hankalin al'umma cewa mun sani akan samu mutane su yi ba daidai ba a ko'ina, ana samun haka. Shi yasa hukumar 'yan sanda akwai hukuma mai kula da ladabtar da mutane, akwai shi a sojoji, akwai shi kowane ɓangare na jami'an tsaro. Don haka ba shi zai sa a ce sauran mutanen da suke wannan aiki na taimaka ma al'umma ba, waɗanda ba bara gurbi daga cikinsu ba, bai kamata a ce ya zama mutane su rawasar da su ba ko kuma su tsangwame su. Kamata ya yi ita gwamnati ta gane waɗanda ake zargi sun yi laihi ta hukunta su, su kuma mutanen da ke aikin nan tsakaninsu da Allah don kawo nasara da samun nasara akan harkar tsaro, to a inganta musu, sauran al'umma kuma su ba su gudunmuwa, su ba su taimako, su ba su tallafi domin a samu wannan matsala ta zama tarihi a wannan jiha ta ta Zamfara. Kamar yadda muka sani cewa ba lokaci ba ne na siyasa, illa lokaci ne na ƙoƙari a ga cewa ita jam'iyya, musamman jam'iyyar mu ta APC, an ci gaba da haɗa kan 'ya'yan wannan jam'iyya bisa ga waƙiya da Allah ya ƙara aiko mana da ita, kamar yadda ta faru gare mu a shekara ta 2019, wadda ta zama sanadiyyar muka rasa duk wani mukami da ya kamata a ce an samu a jam'iyyar APC, saboda mun kasa daidaitawa ko kuma mun kasa yin abun da ya kamata, ko kuma shugabanni sun yi wani abu wanda na son zuciya ne kuma ya haɗa dukkan hasarar da aka yi a jam'iyyar APC. Haka kuma a shekara ta 2023 kuma jam'iyyar APC ta sake samun wannan matsala a mataki na zaɓen gwamna. Shi yasa muka ga cewa a koyaushe kiran da muke yi, mu zama masu junanmu da ƙaunar junanmu da kuma ƙoƙarin kauce wa yin kalamai waɗanda ba su kamata ba tsakanin junanmu, saboda za a waye gari a ce kuma ga mu mun zo mun haɗu a jam'iyya ɗaya. Nikan ba da wani misali, lokacin da tsohon gwamna Matawalle yana kan karaga, akwai lokacin da ce shi da kai ne zai sa takalmi ne ya je Mafara ya kamo Abdulaziz Yari Abubakar Shettiman Mafara. Amma kuma sai da aka waye gari aka haɗe waje ɗaya, ƙurungume ɗauki duk harkar nasara ta cin zaɓe ne na shekara ta 2023, ya yadda ya aminta kuma ya damƙa mashi wannan abu. Kuma kaga da ba irin wannan amincin, da haka ba ta kasance ba. To haka irin waɗancan kalaman wani lokaci su suke haifar da zukata zargi cewa ko kuwa dai don namawa da kalaman da na yi baya shi yasa bai aikin da ya kamata a yi ba. To amma dai mun san cewa duka 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya na jihar Zamfara kowa ya gwargwadon abin da ya kamata yi, illa dai mu ne ya kamata mu koma mu san cewa Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, kuma lokacin da ya ga dama. Don haka ba ƙarfi ba ne, ba dukiya ba ce, ba kuma ƙarfin mulki ba ne, illa dai Allah akwai abin da yake son mu gane, shi yasa ya muna abin da ya muna a 2019 muka rasa. Ya yi tunanin kowa yana ganin cewa kamar mun fahimci menene ake buƙatar mu yi, shi ne na mu haɗa kai, amma ba tare da yin alfahari cewa mun isa ba. Sai zan muka haɗa kan gaba ɗanmu, amma sai muka jin cewa wanda yake gwamna yau bai isa komi ba. Sai Allah ya zo ya anshe mulki a hannunmu, duk da haɗuwar da muka yi, duk da ƙarfin da muka gani muke da shi, sai Allah ya hana mana. So wannan yana kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC mu zama masu tawali'u wurin duk wani abu da muke nema wurin Allah subhanahu wataala, to mu fuskanci Allah da abun, kuma mai da shi ɗaya ke iya biyan wannan abun, ba wani ba. Kamar yadda babanmu ya yi jawabi da kuma shi shugaba na wannan kwamiti, Na cewa ita jam'iyyar APC ta kowa ce. Mu da muke jihar Zamfara, a lokacin da muna gwagwarmaya cewa ina so in yi takara domin jam'iyya ta APC ta samu gwamna, sai zan muka samu wani gwamna wanda ya gabata ya ga yaba da jam'iyyar mu ta APC, ya ga tashi tashi bata ishe shi ba, ba ta iya mai komi, yana ganin tsarin jam'iyyar mu na APC ya na jam'iyya ta yi, ya ce zai dawo jam'iyyar APC. A lokacin wasu shugabanni daga cikinmu suka ce ba su yarda da dawo jam'iyyar APC ba. To da yake ita jam'iyyar APC ba ta kowa ba ce, ita jam'iyya ce wanda kowa yana damar ya shiga kuma kana ga damar kai ta. Shi yasa aka ba mu tsohon gwamna mutum ne ya shigo jam'iyyar APC, kuma da zai shigowa, mu da muka yarda ya shigo, sai muka ba shi wurin zama mai kyau ya shigo wannan jam'iyya ta APC, kuma muka yi duk abin da ya kamata mai da shi. Na ce mashi ka yi haƙuri, in dai akwai wani wanda ya yarda da tsarin jam'iyyar APC, to wanda ce ma ba su yarda ka dawo ba, to sai sun dawo sun biyo, sun san cewa abin da muka yi ba son zuciya ba ne muka yi, mun yi ne don kai ka ce kana neman gwamna a jam'iyyarka, shi wa gwamna ne ba ma sai an saka zaɓe ba zai zo ya shiga jam'iyyarka, kaga jam'iyyarka ta ci gaba. Su wannan ne ya kamata mutane su san cewa jam'iyya ba ta kowa ba ce, ba kamfani ba ne, haka ba mai iya cire ka ko ba mai sa kai shi. Don haka a san da wannan. Amma da kiran da shugabanni suka yi cewa don Allah dukkan abin da yake da shi na taimaka ma dan ko naka na kanka, to kada ka ce wani bai taya tare da kai, ka taimake shi, musamman a wannan wata da muke cikin mai albarka. Ni wajibi ne gare ni, mahi yawancin mutane waɗanda suke tare da tsohon gwamnati, mu muka ba su wurin zama ko muka ba su kayan aiki da za su aiki da aka kaddamar da su, waɗanda su ne muka ba ga motoci ku je ku yi aiki don ciyar da jam'iyyar APC gaba. To ya za a yi yanzu kuma a ce a zo da abun rabo mu ce kada ba da su ba, ba wannan gidan ba. Mu kowa ɗan jam'iyyar APC namu ne, muna tare da su, kuma muna wata cewa ku kuma da aka ɗauke wakilan a mataki daban-daban, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun taimake su, kun zauna da su, kun ganar da su, kuma za su fahimce ku. Gwargwado dai su shugabanni na APC na local government 14, kusan 11 daga cikinsu babu wani lokaci da ba su isar da saƙo zuwa gare ni ko kuma su kira ni bisa ga cewa su ba za su mance taimakon da aka musu ba sadda aka hana shigo a APC, aka hana mai gidan shigo a APC, muka ba su dama suka shigo APC. To su suna ganin cewa wanda ya baka wurin kwana, to babu randa za su ja suna iya barin wannan abu, amma suna son su tsaya tare da sauran mutanen su fahimtar da su muhimmancin bin jam'iyyar APC da kuma shugabanci na jam'iyyar APC. Sai na ce to ina ba su shawara su zama kamar irin mu lokacin da muke shugabanci na jam'iyyar APC. Lokacin Allah ya sa maka mana wannan wuri, muna tare da shi da kuma sauran shugabanni na jam'iyyar APC, ga Isaka Ajiye nan, ga Shehu Je nan, ga ɗan nan, duka suna nan. Kamin zaɓen 2011, irin wannan matsalar da muke da ita muka hango ta, muka hakalto ta. Mu shugabannin jam'iyyar APC mu 14 muka zauna muka yi meeting. Guda daga cikin za a taya, sai Allah ya same da lura rashin lafiya, bai samu zuwa ba. Sai muka zo mu 13, muka isko shi ubanmu, jagoran tahiyar siyasar jihar Zamfara, Sardaunan Zamfara, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Muka ce cikin irin azumi ne muka same shi, muka ce ranka da mun zo muna son ganin ku. Ya ce da ni da nace da kai da ɗan takararmu na jam'iyyar ANPP Abdulaziz Yari Abubakar, muna son ganin ku, akwai wani abin da muke son mu tattauna. Ya ce mene ne? Muke raka da mun riga mai alƙawari ba abun da za mu faɗa ma wani daga cikin ku ba tare da mu haɗa ku ba. Allah ya sa shi ayyukan Musa na nan, shi cikin mayan da aka zanna da su lokacin na ma'ajin jam'iyyar ANPP na ƙasa, su uku muka zauna da su, muka ce to ga wani abu ya tunkaro jam'iyyar ANPP wanda zai iya cutar da wannan tahiyar ko da ko bancin mai nasara, saboda mutane suna cewa akwai bambanci tsakanin Yarima da Abdulaziz tun ma ba a yi zaɓe ba. To wannan abun mu sanin mu Abdulaziz matsayin ɗaya yake gare ka, to san dalilin da ya kawo magana bambanci tsakanin ɗa da uba ba, ke samu ka haɗa hukumu faɗa mana wani irin bambanci ne, saboda mu ba ma son mu je mu isar da saƙo Wanda zai tarwatsa kan mutane. Mu dai muna wannan tahiya saboda mun ga ku biyu kun yarda da cewa a yi wannan tahiya ta one time bisa ga tsari na addini da al'umma. To tsari na addini da al'umma, to irin wannan abubuwan da suke tasowa muka faɗa ma kowa daga cikinsu, wannan ana ganin cewa na kusa da su ne su ka asasa wannan abu, sai da muka masu bayani ɗaya bayan ɗaya. Daga baya aka zo a kira aka daidaita abin da kamata a daidaita. Wannan ɗaya daga cikin shawarar da masu camoma na jam'iyyar APC a yau. Na ce lokacin da mai girma ciyaman na jam'iyyar APC.
Mai magana da yawun kwamitin rabon tallafin, Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe, ya hakikance cewar wannan agaji za a raba shi ga ɗaukacin waɗanda suka cancanta a faɗin jihar nan ba tare la'akari da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana, 2 ga watan azumi na watan Ramadan na wannan shekara, da muka haɗu a wannan wuri domin ƙaddamar da abinci zuwa ga bayin Allah na wannan jiha wanda Honorable Aminu Sani Jaji ya tanada. Kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru, ba yau ya fara ba. Daga lokacin da Allah ya ba shi dama ya zama wakili na ƙananan hukumomi guda biyu, Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, a shekara ta 2015, 2016 ya fara irin wannan aiki, kuma har yanzu bai fasa ba. Kuma ya fara wannan aiki kafin ma ya yi tunanin zai nemi buƙata ta zama gwamna a wannan jiha. Saboda haka ba saboda yana neman gwamna ba ne yake wannan aiki. Kamar yadda kuke gani, ya saba ma tsari na wasu 'yan siyasa da ba sa iya tallafa wa mutane sai sanda suke da buƙata a wurinsu. Al'umma, a yau mun haɗu a wannan wuri a yau. Mai girma ɗan majalisa zai raba abinci wanda ya kai adadin mota tirela 35 zuwa ga al'ummar wannan jiha. Wannan abinci an yi tsari na jinsi na al'umma da za su amfana. Daga cikin tsare-tsaren da aka yi, akwai marayu a kowace ƙaramar hukuma, wanda waɗannan kwamitotan su ne za su fitar da sunayen marayun nan wanda za su amfana da wannan abinci. Akwai mata, banda mata da suke cikin jam'iyya da mata da suke cikin ƙungiyoyi na campaign committee na Jaji, akwai mata da za a zakalo su a wannan ƙaramar hukuma wanda su ma za su amfana da wannan tsari. Akwai matasa a kowace ƙaramar hukuma, sannan akwai uwayenmu malaman addini, sannan akwai sauran ƙungiyoyi wanda suke tahiyar da tsari na wannan siyasa tamu ko kuma na wannan gwagwarmaya tamu, waɗanda kowane mataki na jiha, na ƙaramar hukuma, na mazaɓu, har zuwa na rumfuna, su ma suna da nasu kaso a cikin wannan tsari. Wayannan kwamitotan wanda suke tafiyar da wannan siyasar tamu su ne suke da alhakin kai wannan saƙo zuwa ga al'ummomin ƙananan hukumominsu. Shi yasa su ma suna da nasu tsari, suna da nasu tanadi, wanda muna kyauta zaton zai kauda idanunsu daga saƙon da aka ba su zuwa ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu. Kamar yadda ka yaye mana wannan masiba da ta addabi wannan jiha. Yan uwa musulmi, mu duƙufa mu ci gaba da addu'o'i. Jihar Zamfara ita ce jihar mu, ba mu da wata jiha da ta kai ta. Sannan ba mu iya yin siyasa mu A matsayin mu na 'yan siyasa idan al'ummar jihar Zamfara ba su zaune lafiya. So ina ƙara amfani da wannan dama in jawo hankalin mutane cewa mu kauce ma siyasantar da harkar tsaron da ta shahi al'umma wannan jiha. Mu yi dan Allah, mu bari dan Allah, mu kyautata zukatanmu, mu sa ihilasi. In Allah ya so, Allah zai gyara mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Alhaji Lawal Abubakar Kaura, ya bayyana Aminu Sani Jaji a matsayin haziƙin ɗan siyasa da ke da magoya baya tun a mataki na ƙasa, wanda ya ce yana da zumar taimakawa musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Lokacin duk da aka ƙaddamar da kayan alkhairi ga jama'a, wannan ɗan takarar gwamnan mu, in Allah ya so ya yarda, ni yaka kira yana ƙaddamar da su tun kamin yau, tun yana ciyaman na local government. Nika zuwa Birnin Magaji ya sa in ƙaddamar da siminti, kwanon ruhi da sauran kayayyaki na tallafa ma jama'a, masallatai da makarantu ga wancan lokaci. Wannan lokaci ya wuce, likafa shi ta yi gaba, shi kuma Allah cikin iko ne ya ƙara buɗa mai, ya zo ya zama ɗan majalisar tarayya. Nan mun buɗe ƙaddamar da kaya da bara da bariya can da bariya can da bariya can. Kayan nan da aka buɗe gwalgwado da 'yan jama'iyya ta da waɗanda ba su jama'iyya ta sun amfana da wannan kaya. Kuma yanzu cikin ikon Allah gashi ana waya na waya na, kaina kaina, hali ya ɓaci, ana neman tallafi ko ta ina. Allah ya ba shi iko ya yi wannan tallafi a wannan lokaci mai albarka. Wannan tallafi da ɗan majalisar mu zai yi ko kuma da za a yi yanzu, Allah saka mai da alkhairi. Dama jama'a, siyasa amfaninta a sa mutanen kirki, waɗanda na san girman mutane, waɗanda ka samuwa mutane su samu. Shi ya amfani da siyasa. Wannan zuwan namu wanda ya ƙunshi Ƙauran Namoda Birnin Magaji, Shinkahi da Zurmi da sauran ƙananan hukumominmu guda 14 za su amfana da waɗannan kayayyaki yanzu insha Allah. Wannan aiki da Aminu ka yi, aiki ne wanda yake ko ka yi shi babbar kujera, ko ka yi shi babbar kujera, ya yi ka alheri. Ko ka yi shi babbar kujera, ya yi ka alheri. Don haka ina kira ga sauran 'yan siyasa, haka aka tafe da alheri, a ba wanga, a ba wanga, wanda bai samu ba a bashi hankali, gobe zai samu insha Allah. Da fatan ku 'yan jama'iyyar ga ku riƙe ɗan takarar ga. Wannan alheri da ya kai, ku ta addu'a Allah shi ƙara mai girma kuma Allah shi ƙara mai daraja. Kuma wannan mutane da suka halarta wannan wuri, muna godiya ƙwarai, wanda kowa zo ya zo nan lafiya, to Allah ya sauke shi lafiya.
Bukin dai ya samu halartar muhimman jama'a, ciki har da wasu tsoffin kwamishinoni da tsoffin 'yan majalisar dokoki na jihar na tarayya da tsoffin 'yan majalisar dokoki da tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi da dai sauran su muhimman 'yan siyasa daga sassa daban-daban na wannan jiha.